To masu sauraro, har yanzu dai muna ƙarasa, ina ci gaba da karanta littafin nan mai suna Walijan, kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Datse kiran yayi yana lumshe wannan idon nasa. Yana ci gaba da shan kofin ɗin nashi a hankali, yana tunanin yadda zai tsara ma Aisha tashi rayuwar. Ɓangaren Abbas kuwa, tun daga wannan rana baya rufe sati bai je rugar Surbajo ba, yana zuba wa Fulani kuɗi kan su faɗa masa inda Aisha ta yi aure, amma har yau maganar ɗaya ce, su ma ba su sani ba, kuma gaskiyar suka faɗa masa don ba kowa ne ya sani ba. Da ƙyar ne ya ci sa'ar haɗuwar da wani mutum da ya yi masa alƙawarin nemo masa ta hanyar tambayar mabambantan mutane. Ai kuwa hakan aka yi, don a kullum Manu bai da aiki sai tambayar shin ina ne Aisha ta yi aure. Tun ana ba su amsar ba a sani ba har aka fara gajiya. Haka rayuwar Abbas ya kasance, kullum yana aikin sukurkutun Zulai mai aikin shi. Kamin wani ɗan lokaci ya gama sukurkuta ta, ta yi wani irin saki saboda tsaban jaraban shi. Tun kullum abu ɗaya babu sassauci, tun kuma yana yawan sik da lalata mace karuwai. Barikin ma yanzu bai zamanta sam, baya ta kan auren da abokin nasa yayi. Kullum Sadiq maganar sa ya kamata su je gidan Anwar su ga amarya, amma sai Abbas ya ce a bari sai sun gama cin amarci. Hakan sosai yake ma Anwar daɗi, don baya son makirin fuskar Abbas ya haɗu da na Shatu. Anwar kan bai yi kwana biyu ba ya sama wa Aishatu mai mata lesson, har gida take zuwa. A cewar shi daga nan ne idan ta ƙara gogewa sai a kai ta school, a sa ta ajin da ya kamata, don komai yin shi ake yi with plan in dai akan Shatun tasa ce. Kamin wani lokaci kaɗan Shatu ta canza, ta saki sosai da Anwar, rayuwa take na jin daɗi da kwanciyar hankali. Don a lokaci ƙanƙani Anwar yayi ƙoƙarin mantar da ita wani dukkan damuwar da ta fuskanta a rayuwarta ta baya da wani ƙunci. A kullum ji take tamkar su dawwama a tare, kar wani abun ya raba su a karo na farko. Shi kam Anwar a kullum yana ƙoƙarin kawar da duk wasu damuwar shi, duk wani sha'awarsa. A kullum yana ƙoƙarin shan maganin kawar masa da sha'awa ba tare da ya bari yayi wani abu da Shatun ba, don ya zame mata tamkar yaya kamar yadda take kiran shi da Hamma, hakan ma ya zama mata a baki. Anty Safiya ita ce mai koyar da Shatu karatun lesson, wanda a ɗan ƙanƙanin lokaci Shatu take fahimtar karatun sosai, don karatu biyu ake mata. Idan Anwar ya dawo gida da yammaci ya tambaye ta abin da Aisha Anty Safiya ta yi mata, abin da ta manta ya tuna mata, sannan su ɗora daga nashi. A hakan ne Shatu a ƙanƙanin lokaci ta canza har wayewa, ta ƙara gogewa saboda zaman da ta da Anty Safiya, kuma nuna mata shi take tana koya mata. A yau safiyar Laraba, kasancewar Shatun ta san Anwar da Abbas yake da asuba yake ficewa saboda yaran sojoji da yake sawa a musu training kamin a tura su garuruwa. Hakan yasa da ko Shatu break bata yi ba, tana wanka ta shirya kanta cikin English wears, riga da skirt mai saki. Rigar roba ce, ta ɗaure gashin kanta da ribbon. Tana fitowa haɗe da faɗawa bedroom ɗin shi. A gaban mirror ta gan shi yana gyara belt ɗin wandon shi, jikin shi kuma sanye da singlet fara, alamun yana kimtsawa. Ja baya tayi da sauri ganin sa cikin wannan yanayi, wanda tun shigowarta ya hango ta jikin madubin. Za ta fita ne ya kira ta a cikin kasalalliyar murya, sai yana faɗin, "Aisha, ina za ki koma ki je? Ina kuma za ki je?" Saurin tsayawa ta yi cak kamin ta ɗan kame kame tana faɗin, "Hamma, ai ban ganka ba ne." Murmushi yayi yana ɗaukar rigarsa yana sanyawa haɗe da gyara komansa kamin ya ce, "Tom, gani, kin tashi lafiya dai ko?" Takuwa ta yi zuwa inda yake kamin ta ce, "Hamma, ina kwana? Lafiya alhamdulillah. Hamma, yau muyi karatun safe ne please, kaga na iya na jiya." Murmushi yayi kamin ya ce, "Kin tabbata Aisha? To mu je na yi miki." Cike da jin daɗi ta riƙo hannunsa suka yi falo, don a nan ne suke lesson ɗin. Sosai ya sha mamakin jin yadda ta iya karatun da ya yi mata sarai. Hakan ya sa shi sanar ma da wani soja akan cewa ya ce sai ƙarfe 9 ne safe zai fito musu training. A wannan safiya sosai suka yi karatu da Aisha tun tashi. A nan ne kuma ya gaskata maganar Anty Safiya na cewa ya kamata Shatu ta fara zuwa school. Abbas kam da Sadiq sun sha mamakin jin wai Anwar ɗin ya ce ba zai fito ba sai ƙarfe 9. Wannan ya sa su dariya suna zagin Anwar da tsokana kamar yana gaban su. Sadiq ne mai cewa, "Ya kamata mu ma mu yi auren nan mu ji yanda ake ji. Jibi ka don Allah, me ko ake ji banda wanda ka sani a wurin matan da ka saba mu'amala da su? Kawai dai ka ce na yau za mu shiga mu ga amaryar tasa ba tare da ya sani ba." A hakan kam suka tsaida masayar shiga gidan Anwar da ya fito, kuma za su shige ba tare da ya sani ba. A cewarsu sun lura baya son su gane masa matansa. Tare suka yi breakfast da Anwar kamin ya tafi barrack. Ƙarfe 11 daidai Anty Safiya ta zo, suka fara fira kafin daga bisani su fara karatun nasu, wanda yawancin tambayoyi take mata akan na baya. Knocking ta ji ana yi, wanda cikin sauri Shatun ta miƙe tana nufan ƙofa don ta buɗe ma baƙin nata. A hankali tace, "Ku shigo." Ganin ƙofan babu. Abbas ne da Sadiq suka shigo, bakin su ɗauke da sallama, wanda duka sallamar tasu ce ta maƙale ganin wanda ba za su taɓa ko tsammani ba. Wani irin kallo Abbas yake mata mai cike da tambayoyi da ma'anoni, kamar da ƙyar ya iya furta, "Me ya kawo ki nan, matata?" Sauran jaddaba Aisha ta yi, don kallo ɗaya ta yi ma Abbas ta shaida wannan.
Ne dalilin sa yasa ta saurin ja baya tana yin baya. Anti Safiya da ita ma idon ta ke kan su Abbas ɗin, don ita ta yi musu farin sani, don ta tabbas in dai ka san Anwar tam zaka san Abbas da Sadiq. Kai, wannan wace irin magana ne? Kawai da ganin 'yar mutane sai kai wani kama ce mata matarka? Yo to ina ta zama matar naka da har kake tambayar ta me ya kawo ta nan? Ka sani ko 'yar uwarta ce matar Anwar ɗin, tunda ita ma ai Bafulatana ce, cewan Sadiq yana kama hannun Abbas da idonsa ke kan Aisha har a lokacin ji yake kamar ya sungume ta ya tafi da ita. Sadiq ne ya ja hannunsa suka shigo daga cikin falon, wanda Safiya kam ita kanta mamaki ne ya hana ta magana, wanda da ta rasa abin da za ta ce musu sai cewa ta yi, "Kar dai Lieutenant ka ce min baka san matar Anwar ba." To ai ita ce matar da Anwar ya aura. A da baya zama Abbas da Sadiq ke ƙoƙarin yi, amma daga jin maganar Safiya ya sa su duka saurin miƙewa haɗe da faɗin, "Kika ce Safiya? Me kika ce Safiya? Tab, ni Anwar zai yaudara? Ni zai aura ma matan da daɗe ina mafarkin aura? Wallahi sai ya raba mun da Aisha na aure ta, don ko da ni da Aisha ta dace ba da wani ba, kuma a yau sai na tafi da matata." Wace matar taka Abbas? Aisha ce matarka? Kana hankalinka ko? Cewar Anwar da sam ba su lura da shigowarsa ba sai maganarsa da suka ji. A zafafa Abbas ya juyo ga Anwar, kamin yayi magana ne Shatu ta gudu cike da tsoro ta yi bayan Anwar tana rungume shi da cewa, "Wayyo Hamma na, tsoro nake ji, wai zai tafi da ni, kar ka bari ya tafi da ni dan wal Allah." Maganar ta take gaba ɗaya ta birkice don ta cikuikuye Anwar sosai. Wannan yasa Abbas jan burki yana bin Anwar da wani irin kallo. Juyowa yana kallon Shatu kamin ya girgiza mata kai da cewa, "Babu mai tafiya da ke in dai ina nan. Ke ai amana ce, ba zan taɓa yarda wani yayi min farraƙu da ke ba, don haka ki shiga daga ciki." A kullum Anwar ɗin maganganun shi na ƙara mata ƙarfin gwiwa, ko me ya faɗa mata tana saurin yarda da gaskatawa, musamman ta san Anwar ɗin jarumi ne, baya faɗin abu don daɗin bakin shi. Amma a yau ta ga wasu jaruman wanda maganganun Anwar babu ɗaya da za ta iya faɗowa wanda ya ce, sai dai kawai ta ji tsoron sa ƙwarai, musamman tuno da karon da suka fara haɗuwa a farko da yanda ya so yi mata lalata ta ƙarfin tsiya. Da sauri ta cika hannun Anwar cike da kuma sakin jiki ta raɓa shi tana ƙoƙarin gucewa. Aisha ta ji muryar Abbas ya kira sunanta, wanda yanda ya kira sunan nata sai ta ji faɗuwar gaba. "Kar ki tafi, in dai ina raye ba zan taɓa bar ƙaunar ki a zuciyata ba, kuma Anwar yana ba son ki yake ba, yana yin komai ne da plan nashi nan gaba. Daga wannan lokacin ne zaki fahimci waye Anwar, ni ne mai son ki da gaskiya." Ƙirjinta ne ya cigaba da dukan uku uku, wanda da sauri ta yi bedroom ɗinta don ji ta yi sam bata son jin wani sauti ko murya na Abbas. "Waye shi ɗin? Ni zaka yaudara Anwar?" Tambayar da take ma kanta kenan kamin ta riƙa tariyo da maganar Abbas da yake kiran sunan Anwar yana faɗin shi zai yaudara. Allah shi kyauta, ai wallahi ko Hamma ya ce na so wannan mutum ba zan so shi ba, mugu ne. Ta yi magana da a sarari tana rintse ido haɗe da tunano lokacin da ya manna ta jikin mota. Jin haushin Abbas take har a zuciyarta. Hayaniyar da ta ji ne daga wajen window ta yasa ta leƙawa. Cikin sauri Abbas ta gani da Sadiq yana jan sa. Sam bata ga Anwar a wurin ba, yayin da bata yi aune ba ta ga ya bugi gilas ɗin motar, murfin motar yana ratsatsawa, lokaci ɗaya gilas ɗin ya caki cikon hannun shi sai jini shar. Da gudu da gudu gudu Aisha ta ja baya tana hayewa saman gadon ta haɗe da jan bargo gaba ɗaya ilahirin jikinta rawa yake. Bata taɓa ganin jini na zuba hakan ba. Shi kan ɓangaren Anwar da Abbas, sai da Shatu ta shiga daga ciki ne suka fara masifa, kusan dai faɗan sojoji ya suke yi kamar su kashe kansu. Malama Safiya ne ta shiga gaban Anwar ta yi, yayin da Sadiq ya ja Abbas da sauri ya fitar da shi daga falon, don ya san zuciyar kowa. Abbas fitina ne, shi kam Anwar bai ƙi a mutu ba. Sunan miskili amma ya fi mai baki ƙunar baƙin wake. Abbas kam jan motan shi yayi a matuƙar fusace yana figarta cikin wani irin mahaukacin gudu da rabon da yayi irin nashi ya manta. Haka ya fice daga cikin barikin sojojin, babban titi ya hau wanda ko kallon na gabansa bai yi ba bare na gefensa. Wani mai acaɓa ne Abbas yayi gaba da shi, yana wucewa bai ko tsaya bin ta kansa ba, wata mota ya kuma gara mawa, wanda babu abun da ya buɗe kunnuwan mutane sai ƙaran kururuwan mota da motoci kake ji ƙuuu sun haɗu. Sun haɗe da juna, ƙarar kururuwar abubuwa sun haɗe a saman kwalta ƙi. Rintse ido jama'a suka shiga yi suna ambaton Allah don sun san wannan kururuwar motar da wuya a wanye lafiya. A taƙaice dai Abbas asibiti aka nufa da shi, baya cikin hayyacin shi, sam bai ma san duniyar da yake ciki ba. Shatu kuwa sai rawar jiki take tana narkar bargon saman jikinta, ita ma sanyi take ji, ba zafi ba kuma ba sanyi ba, tsoro ne take ji yana wani irin ratsa ta. Aisha ta ji muryar Anwar yana kiranta haɗe da yaye bargon, don ya san tsoron halin da ta gansu ne yasa ta shigewa tana rufe kanta da wannan nannauyan bargon. Cikin sauri ta miƙe tana ambaton Hamma, shine ɗin ko shine wannan mutumin Shine wannan mutumin na rannan, shine ya isa haka, babu abin da zai miki, kin ji? Kwantar da hankalinki. Ba gani tare da ke ba. Ɗaga masa kai kurum tayi tana kallon fuskarsa wanda ka san babu abin da ya faru tsakaninsa da Abbas. Hamma, ni dai kar ka bari ya tafi da ni. Wallahi da ya tafi da ni gwamma ka mai da ni gugar mu. Yace fa sai ka bashi ne. Ta yi maganar tana matsawa kusa da shi. Magana zai yi mata ne wayansa ta haure kamar ba zai ɗaga ba saboda sunan Abbas da ya gani a screen ɗin. Amma sai ya ƙi kai zuciyarsa nesa haɗe da ɗaukar wayar. A zaune yake amma sai shi ta ga ya miƙe lokaci ɗaya, jikin shi ya matuƙar sanyi. A wani asibitin aka kwantar da Abbas? Kuna ina? Abin da Anwar ya ce kenan cike da ɗaga murya, idon shi lokaci ɗaya ya kaɗa ya ja. Ina zuwa, abin da ya ce ma Aisha kenan yana ficewa daga bedroom ɗin cikin gaggawa. Ita ma Aisha miƙewa ta yi daga zaunen tana tsayawa haɗe da dafe kanta. Wayyo ni Aisha, wannan wacce irin rayuwa ce? Kar dai Abbas yake kowane ya ja min masifa. Me ya same shi? Yaudara ta zaka yi? Ina son ki Aisha. Maganar tasa ne ya fara dawo mata ƙwaƙwalwa. Ina son ki, to me yake nufi ne? Abin da take faɗa kenan haɗe da dafe kanta. Muryar Mama Rahmatu ta jiyo a falo sama sama, a wannan yasa ta yi saurin fitowa daga bedroom ɗin. Ita ce ɗin ko ta gani tana magana da Daniel. Da gudu Aisha ta nufe ta tana faɗin, oyoyo Mama Ramatu, dama kin ce zaki zo. Rungume ta mama ta yi tana faɗin, ƙwarai kuwa gashi na zo. Mama, mu tafi yanzu kurum, gobe sai mu wuce school ɗin ko. Cike da mamaki Mama Ramatu take kallon Aisha, duk da ta san dama ta kosa ta kai ta makarantar, amma ai da Anwar za su je tare. Ina shi Anwar ɗin yanzu kuma? Ai sai gobe ne za mu je na gani. A'a mama, Hamma na baya nan, mu tafi kawai, gobe da safe sai ki kai ni. Tab Aisha, ke fa matar aure ce, da mijinki ba na tafi da ke gidana ba sai dai da saninsa. Shiru Aisha ta yi don ita ta fara gajiya da zaman barak ɗin, sai kawai cewa ta yi, to mama ki kirawo shi, na san zai ce ki tafi da ni. Yauwa Aisha, mu zauna to. Sai a sannan ne duka suka zauna. Mama tana danna wayan ta haɗe da kiran Anwar ɗin. Ringing take sa kusan sau uku amma bai ɗaga ba. Wanda ganin haka ne yayi mugun ɗaga hankalin Aisha ta tsawon lokaci suna a haka har Daniel ya kawo ma Ramatu ruwa da lemu. Ita kuma Aisha ta miƙe don ta ɗauro alwala. Kusan ƙarfe 5 na yamma ne Anwar ya biyo kiran Mama Ramatu, wanda a lokacin suna zaune tare da Aisha. Nan mama take faɗa masa tana so su tafi da Aisha gidanta. Shiru Anwar ya duk da baya a nutsuwarsa, amma baya son ya ga yayi nesa da Aisha tasa ko da na mintoci ne, bari har ta yi kwana ɗaya a gidan Mama Ramatu. Mama, ki bani Aisha mu yi magana, cewar Anwar ɗin yana lumshe idanuwansa. Murmushi Aisha ta yi ganin an bata waya za ta yi magana da Hamman nata. Hamma, na'am Aisha na, wai zaki bi mama ko zaki zauna da ni a nan? Ji ta yi jin ta tsaya kame kame ya sa shi cewa, ko zaki bi mama ne? Eh to Hamma, zan bi mama. Shikenan, gobe zan zo in ɗauke ki. Miƙa ma Mama Ramatu wayar ta yi kusan kan su yi magana da bata ji me suke cewa ba. Don tunin ta nufi bedroom ɗinta tana haɗa kayanta, duk da ta san kwana ɗaya za ta yi a gidan Mama Ramatu. Dariya sosai Mama Ramatu take mata, tana jin daɗin ganin yadda Shatin ke ɗaukin zuwa gidan nata. Abun kamar a mafarki, Hajiya Haula ce da Hajiya Baraka, wato yayar ta mahaifiyar Zabina, a gaban malamin tsibbu yana ta surkulle. Kayan mutumin ya ɗago jajayen idanuwansa cikin wata iriyar murya mara daɗi ya ce, Hajiya, ku bani aikin ku, zan muku aiki, zan zauta muku zuciyar yaron nan sai ya rabu da matar tashi ko baya so. Idan ma na kisa ne za mu kashe shi a daren nan. Mamaki ne ya kama Hajiya Haula, don ita duk zuwanta nan wurin ba abin da ya kawo ta kenan ba. A'a ranka ya daɗe malam, ba haka muke nufi ba. Ke yi min shiru tsohuwar banza, ni ba malam ba ne, boka ne, don bana fara aiki na sai mun sha jini. Ba ma yanka, sai dai mu murɗi kan wuyan dabba, duk girman shi haka duk ƙanƙantar shi. Murɗe wuyan muke har ya mutu. Bani da imani, komai nawa baƙi yake. Kun taho mun da baƙar shanu, cewar wannan boka yana ware manyan idanuwan shi masu ban tsoro. Jikin Hajiya Haula ne ya ɗau rawa don ita bata taɓa zuwa wurin wannan bokan ba. Ita bata bin bokayen irin na ƴar uwarta. Ta hannu ta sa cikin jakarta tana ciro rafar kuɗi tana ajiyewa a gaban boka. Wani dariya bokan yayi, ha ha ha, wanda sai da ɗakin bukkar tashi ta amsa don mabiyansa ne ya amsa. Na rantse da aljanun baƙaƙe, na rantse da ɗan gitsu da ɗan gulgul da ɗan gulbi, sai kun ga yadda yarinyar nan za ta koma amuzance, sai ya yi mata korar cin mutunci da hannunsa, sai ya auri Zabina. Ya wani ja sunan sosai. Dariya Hajiya Haula ta yi da Baraka tana cewa, haka muke so boka yanzu, haka muke so boka yanzu ka fara korar yarinyar ne sai mu aura masa Zabina, daga nan za mu kwashe dukkan arzikinsa sai ku kashe shi, don dama uwarsa asarar haihuwa ta yi. Shiru Hajiya Haula ta yi kamin ta yi magana da bokan ya ce, shi yasa na ce baƙar shanu za a siya ƙarama, ba yanka za mu yi ba, murɗe kanta za a yi a haka har ya mutu. Kin ga wannan shine jinin baƙaƙen aljanun Fulani, mun ba su za su cika mana aiki. Ha ha, ya ƙara bushewa da wani irin dariya kamin cikin faɗa ya ce, ke na lura kamar ba kya son a cutar da yaron. Yayi magana yana kallon Hajiya Haula. Ƙyale ta boka, tana son wahala ne don Ɗan da ba naka ba, ai gwamma mu kashe shi mu ci arziki. Ke ma zaki ce min eh ne, Hajiya Haula? Haba don Allah. Nisawa Haula ta yi kamin ta ce, a'a, ban ƙi a yi komai ba, amma ni bana so a cutar min da shi ne, saboda ko ba ni ce mahaifiyarsa ba, ni na raine shi a cikin jikina, ni na shayar da shi, na bashi nonon jikina, ko ba komai akwai wannan shaƙuwar. Ban ƙi a cutar da waccan yarinyar ba, amma shi kar a yi masa komai, kawai a mallaka min shi ne. Ganin ta ƙi fahimtar su ne yasa su amincewa da maganar nata akan za su yi ma Shatu da Anwar Farraƙu ya korarta har rigar su. Asma'u kam ta da Tima suna baranda su ma wurin nasu bokayen, don dama sun saba, amma har yau tana zaman jiran zuwan Anwar da kafan shi kamar yadda boka ya ce mata, amma shiru, babu shi, babu labarin shi. Haka kullum suna aikin ɗora mawa bokaye kuɗi, suna faɗin ai zai zo da kafan shi. Haka kullum suke sa ran ganin shi.